Akwai yadda ake sarrafa cinnamon domin magance matsaloli a cikin jiki, musamman yana taimakawa wajen rage ƙiba. Wannan shayin cinnamon ɗin yana taimakawa wajen rage ƙiba, sannan yana ƙone kitse, musamman a tumbi ko kuma in ce ciki. Yana ƙone kitse a tumbi ko kuma ciki. Ga wanda suke fama da matsalar yawan tumbi ko kuma yawan kitse a cikin jiki, suna amfani da shi. Sannan yana rage yawan siga a cikin jini, yana rage yawan siga a cikin jini. Yanda ake yi shine ana ɗaukar rabin ƙaramin cokali, ma'ana aka samu garin kirfa, garin cinnamon ko kuma kirfat ko kuma girfa, ana samun rabin ƙaramin cokali, sai a ɗauka sai a zuba a cikin zuma kamar cokali ɗaya, sai a haɗa su a ruwan ɗumi. Ma'ana idan mutum ya samu tafasasshen ruwa kamar kofi ɗaya, ƙaramin kofi, sai ya ɗebi garin cinnamon rabin ƙaramin cokali, sai ya zuba a cikin wannan ruwan zafin. Sannan sai ya ɗauko zuma cokali ɗaya, sai ya haɗa, sai ya zuba, sai ya gauraya, sai ya sha da safe kafin ya ci abinci da kuma da daddare kafin mutum ya kwanta bacci. Idan mutum yana haɗa wannan shayin yana sha, to yana taimakawa wajen daidaita kitse a cikin jiki, yana ƙone kitse a cikin jiki, sannan yana rage ƙiba, yana daidaita ƙibar mutum, sannan yana rage ƙarfin siga a cikin jini, ma'ana yana rage siga, yawan siga a cikin jini. Ga wanda suke fama da matsalar yawan tumbi ko kuma ƙiba ta musu yawa, suna so su rage, to za su iya jarraba wannan hanyar. Suna sha sau biyu a rana: da safe kafin a ci komai ƙaramin cokali rabin sa, da daddare kafin a kwanta bacci rabin ƙaramin cokali. Abin da ake so mutum ya sha a rana, ba a so ya haura cikin ƙaramin cokali. Shi sa muka ce a sha rabi da safe, rabi da yamma. In Allah da dai matsala ta kitse ce ko ta ƙiba ko kuma ta tumbi, za a samu waraka. Amma dai ana sa zuma domin a ƙara masa ƙarfi, sannan kuma a ƙara inganta ayyukan da zai yi a cikin jiki.